السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر.
Wa alaikum assalam
الله أكبر.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر.
Barkanmu da saduwa da ‘yan uwa a wannan rana ta Juma'a,
أشهد أن لا إله إلا
rana wadda take mai tsada, wadda muke godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala
أشهد أن لا إله إلا الله.
da ya kawo rayuwarmu a cikinta, kuma ya zama abin godiya a cikin rayuwarmu ta yau da kullum.
أشهد أن
Wadda wannan rana mai albarka Majid Ibrahim yake kiran sallah yanzu, a yayin da kuma Fadilatu Sheikh Dr.
أشهد أن محمدا
Faisal Jamil Gazawi shine zai jagorance mu a wannan hudubobi na wannan rana tare da kuma salar Juma'a wadda za mu kawo muku fassarar ta kai tsaye daga wannan tasha mai albarka.
حي على
Fatar mu Allah subhanahu wa ta'ala karɓa mana ayyukanmu, ya datar da mu, ya sanya mu a cikin bayinsa nagartattu.
حي على حي على الفلاح.
Allah muke roƙo kuma ya mana afuwa da kyakkyawan sakamako a nan duniya da kuma lahira.
حي على الفلاح.
Kada ku manta da yau Juma'a rana ce da ake yi da salati taslimi ga fiyan halitta annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Majid bin Ibrahim Abbas kenan ya kammala kiran sallah, inda kuma za mu saurari huɗuba tare fasararta kai tsaye a daidai wani lokaci insha Allah ta'ala.
إن الحمد لله نحمده
Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, ma neman taimakonsa, ma neman gafararsa.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da sharrin ayyukanmu.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Duk wanda Allah ta'ala shirya da shi bai da mai batarwa a gare shi, wanda Allah batar da shi kuma ba shi da mai shiryarwa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
Tsira da minci ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da salati taslimi mai yawa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ku wanda suka ce masu imani, ku ji tsoron Allah mafi girman tsoronsa, kada ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah.
أما بعد، فما أحقر شأنها وما أهون قدرها، خطوبها تتجدد وأشجانها تتعدد، صفوها ممزوج بكدرها، وحلوها متبوع بمرها، أولها عناء وآخرها فناء، إقبالها خديعة وإدبارها فجيعة، لذاتها فانية وتبعاتها باقية، حلالها حساب وحرامها عقاب.
Bayan haka, me ya kai kaskancinta, me ya kai wulaƙancin matsayinta, wahalata kullum tana ƙaruwa ne, al'amuranta suna ƙara rincaɓewa, gabanta da bayanta duka alalace, daɗinta yana bin bayan ɗacinta, farkonta da dama ce, ƙarshenta ƙarewa ne, gabatowarta kamar yaudara ce, rabuwa da ta kuma tsoro ne, daɗinta mai ƙarewa ne, abin da ke cikinta na wahala yana nan, halal ɗinta akwai hisabi a kansa, haram ɗinta kuma akwai makoma a kansa.
إنها الدنيا سريعة الفناء، قريبة الانقضاء، يخرب عمرانها ويموت سكانها وتذهب بهجتها وتتبدد مسرتها وتبيد خضرتها.
Ba komai bace wannan illa duniya wadda take saurin ƙarewa, mai saurin yankewa, shekarunta suna rushewa, ma'abuta cikinta suna mutuwa, kwarjininta yana tafiya, farin cikinta suna caccanzawa ko da yaushe, ko da yaushe kuma ana ganin bakin cikinta.
ومع هذا فما أكثر من يميل إليها ويهواها ويبيع نفسه لرضاها ويغرق في بحر هواها ويعيش لها وحدها ولا ينتظر ما بعدها، فهو في هم لازم وتعب دائم.
Duk da haka, me ya kai da yawa daga cikin mutane na karkata zuwa gare ta, suna sai da rayuwar saboda neman yaddarta, suna kutsawa cikin yaddarta, kuma suna rayuwa a cikinta ba tare da suna tunani akan abin da zai zo bayanta ba. Yana cikin damuwa wadda take ba makoma, Da gajiyawa take ta tabbatuwa.
أيها الإخوة في الله، لقد بينت لنا نصوص الوحيين بيانا شافيا
Ya ku uwana a cikin addinin Allah, lallai nassi na Alƙur'an da hadisi sun zo mana a bayyane wajen bayanin haƙiƙanin wani duniya mai ƙarewa.
يقول تعالى تصديرا لشأنها وتحقيرا لأمرها: اعلموا أنما الحياة لعب وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ta'ala yana cewa, yana muna bayani dangane ga labarin duniya da kaskanta lamarinta. Ku sani cewa lallai rayuwar duniya wasa ce kawai da jin daɗi ɗan kaɗan da ƙawa da kuma alfahari da ke tsakaninku da yawaita a wajen dukiya da ‘ya'ya. Wannan yana kasancewa kamar wani mamakon ruwa ne wanda yake fitar da ruwa, yake fitar da abinci daga cikinsa. Daga baya za gan shi ya koma kore, daga baya kuma shi kenan ya zama ya bushe. Da sannan a lahira kuma azaba mai raɗaɗi da gafar Allah da kuma samun yadda da gare shi. Ita rayuwar duniya ba komai bace sai da rudi.
وقال جل شأنه: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Hakan Allah jalla sha'anu yana cewa, ya ku nuskance mutane, lalle haƙiƙa alƙawalin Allah gaskiya ne. Kada da rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma ta ruɗe ku tsakaninku da Allah.
ومما ورد عنه صلى الله عليه وسلم في ذلك قوله: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء.
Ya daga cikin abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen bayaninsa da yake cewa, inda duniya ta kai matsayin fuffuken sauro a wajen Allah, to da kafiri bai sha da ko da makwal guda ta ruwa ba.
وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه مر بجدي أسك ميت، والأسك هو صغير الأذن أو مقطوع الأذن، فتناوله فأخذ بأذنه ثم قال: أيكم يحب أن هذا له بدرهم؟
Ya zo daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya wuce wajen wata mushe na wata dabba wadda ke mai yankakken kunne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da wannan, ya ce, ina waye cikin ku yake son ya samu wannan da dirhami ɗaya?
فقالوا: ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به؟
Suka ce, ya Rasulullah, ya za mu so da ko da ko ba komai, babu abin da za mu yi da wannan.
قال: أتحبون أنه لكم؟
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, kuna fata a ce wannan naku ne yanzu?
قالوا: والله لو كان حيا كان عيبا فيه، لأنه أسك، فكيف وهو ميت؟
Sai suka ce, wallahi da ma yana da rai da aibi ma gare shi, saboda shi mai yankakken kunne ne, to ina ga kuma ya kasance matacce?
فقال: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantsi da Allah, ita duniya ta fi kaskanci a wajen Allah sama da wannan mushen dabba da kuke gani a wajen ku.
فيا إخوة الإيمان، العاقل من كان على بصيرة يحذر الاغترار بالحياة الدنيا وزينتها ويحذر الناس من فتنتها، فهذا مؤمن آل فرعون ذكر الله عنه أنه قال: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Ya ku al'ummar imani, mai hankali shine wanda ya kasance akan basira, yana yin taka tsantsan akan wannan rayuwar duniyar, kuma yana tsoratar da mutane a kanta. Wannan shine muminin Ali Fir'auna da Allah ya ba mu mai labarinsa a cikin Ƙur'ani, yake cewa, ya ku mutane na, ita wani rayuwar duniyar jin daɗi ce kaɗai, kuma lahira ita ce gidan tabbatuwa. Don haka ga labarin annabi shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tsoratar da mutane dangane ga karkata zuwa ga duniya, yana ce musu, na rantse da Allah, ba talauci nake je muku tsoro ba, sai dai kawai ina je muku tsoron ya zama an yalwata muku duniya kamar yadda aka yalwata ma wanda suka gabace ku, sai ku dinga gasa a cikinta kamar yadda su ma suka dinga gasa a cikinta, sai ta halakar da ku kamar ta halakar da su.
وهذا نبي الهدى عليه الصلاة والسلام يحذر من التنازع عليها والركون إليها، فيقول: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: الدنيا خضرة قد شهيت إلى الناس ومال إليها كثير منهم، فلا تركنوا إلى الدنيا ولا تثقوا بها فإنها ليست بثقة.
Ya zo daga hadisi Usman bin Affan, Allah ƙara masa yadda, yana cewa, ita duniya koriya ce shar, tana soyuwa ga mutane, mutane da yawa kuma sun karkata zuwa gare ta. Sai dai kar ku yadda ku karkata zuwa ga duniya, kar ku rudu da ita, domin ita ba ta tabbas.
وذكرت الدنيا عند الحسن البصري رحمه الله فقال: الدنيا أحلام نوم أو كظل زائل، وإن اللبيب بمثلها لا يخدع.
An ba labarin duniya, an ambace ta wajen Hassan al-Basri, sai Allah masa yadda yake cewa, ita duniya kamar wani mafarki ne na bacci ko kuma wata inuwa da mutum yake zama a cikinta ya wuce.
عباد الله، ومن الناس من استحكمت الدنيا من قلبه واستحوذت على مشاعره ولبه فانغمس في شهواتها وهلك في أوديتها.
Mai hankali ba ya ruɗuwa a cikinta. Ya ku bayan Allah, mai hankali shine wanda ya yi hukunta duniya akan harshensa, bai barta ta shiga cikin zuciyarsa ba, kuma wani ya fada cikin sha'awarta ya halakar da kansa a cikinta.
أولئك الذين وصفهم الله بقوله: وغرتهم الحياة الدنيا، وبقوله: وفرحوا بالحياة الدنيا، وبقوله: ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها.
Wa'annan su ne wanda Allah ya siffanta su da faɗin cewa rayuwar duniya ta ruɗe su, da kuma faɗinsa da yake cewa suka yi farin ciki da rayuwar duniya, da kuma faɗinsa da yake cewa sun yarda da rayuwar duniya, sun samu nutsuwa da ita.
ويتبين مما سبق أن الناس في الدنيا في القصد والإرادة والجزاء صنفان.
Yana bayyana gare mu daga abin da muka faɗa da ya gabata cewa su mutane a wajen duniya, a wajen fahimta su da kuma sakamakon su kashi biyu ne.
قال تعالى: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه
Allah ta'ala na cewa, duk wanda yake son rayuwar duniya, to za mu ƙara masa a cikinta, Wanda kuma yake son labarin lahira, za mu bashi daga cikinta, amma a duniya za mu bashi daga cikinta, amma bashi da rabo a lahira.
أقول قولي هذا
Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafar Allah da ni da ku.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya duniya ta zama gida ne jarabawa, lahira kuma gidan sakamako. Na shaida ba an bauta da gaskiya da canta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle ne Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Me wanda yake cewa ka zama a duniya kamar kai wani bako ne cikinta, ko wanda ya zo wucewa ne kawai a ƙarshe wata inuwa. Tsira da mincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya zama wajibi akan mumini ya zama cewa duniya yana tunani akan a cikinta irin tunani na mai kamala cikinta. Samun hakikanin duniya da abin da ke cikinta baya nufin kamar mutum ya yanke marayuwar duniya kamar irin fasto, ko kuma barin abin da ke cikinta na jin daɗi, ko mutum ya haramta ma kansa abin da Allah haramta halatta masa. Shi mumini an umarce shi da ya raya duniya da abin da ke cikinta da jin daɗin abin da Allah bashi halal ɗinsa a ciki, da kuma neman halal da amfanuwa da abin da ke cikin duniya iya gwargwadon da shari'a ta bashi dama, kar ya wuce gonar iri kuma kar ya karanta akan haka. Kamar da mumini ma ya zuhudu a duniya, to yana kiran shi ne zuwa ga tabbatuwa akan gyara islahinsa wajen tabbatar tauhidi da imani da kuma sunna, da tunkuɗe shirka da fitina, da abin da ya zo na nassi wajen zargin duniya. Ba yana nufin cewa mutum ya bar rayuwar duniya ko ya bar zamanin gaba ɗaya ba. Abin da take nufi shine a zargi mummunan aiki a cikinta da sabo da shagaltuwa akan da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim, Allah mai rahama, yana cewa ita duniya hakikaninta ba abin zargi ba ce. Abin zargi a cikinta da ake fuskantarwa shine aikin da bawa ya cikinta. In ba haka ba, ai waje ne na gina lahirarka, kuma a cikinta zukata suke samun imani da sanin Allah da kuma ƙaunarsa da ambatansa da kwaɗayin abin da ke wajensa, da mafi alkhairin rayuwa da ma'abuta aljanna suke samunsa sun same shi ne saboda abin da suka aikata a duniya, da kuma ta ishi duniya ta zama abin godiya da abin kuma yabo. Ya kuwa al'ummar musulunci, lalle gudanar dare da yini da kwanaki da wucewar watanni da shekaru yana daga cikin mafi girman wa'azi da ya kamata mu ɗauka. Ma'abuta hikima suna cewa, ta ya za mu mai farin ciki da duniya bayan kuma rana ɗaya tana rusa maka wata, wata kuma tana yana rusa maka shekara in ya wuce, shekara kuma tana rusa maka rayuwarka baki ɗaya? Ta ya za ka yi farin ciki da duniya wanda rayuwarsa tana kai shi zuwa ga ajalinsa ne, kuma rayuwarsa tana jin su ne zuwa ga mutuwarsa? Don haka ku yi salati, ya ku bayin Allah, da salati da taslimi ga annabi na zaɓaɓɓe wanda ya ba da kyakkyawan misali a wajen zuhudu a wannan duniyar. Yana cewa misali na a duniya kamar misalin mutum, misali na a duniya kamar misalin mutumin da yake mahayin dabba ne wanda ya zo zauna ƙarƙashin wata bishiya ya huta ta ya barta. Don haka me ya kai girman zuhudin wannan a duniya? Ku bi irin tafarkin manzan Allah sassan da shiryarsa, ku yi riko da kuma abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya kuna sukan ce masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati da albarka ga bawanka kuma manzanka Muhammad da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da shirka da kafirai, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da kuma kwanciyar hankali da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka nisanta mana yaƙe-yaƙe da tsanani da bala'i, abin da ya bayyana da abin da bai bayyana ba. Allah, duk wanda yake nufin zaman lafiyar wannan gari da kwanciyar hankali da cutarwa, Allah, duk wanda yake nufin wannan gari da zaman lafiyar da Ci gabansa da cutarwa, Allah ka mai da kaidansa kansa, sanya kaskancinsa kaskanci ne a gare shi, ya mai amsa addu'a. Allah ka taimaki wanda suke masu rauni, wanda suke bakin iyaka, masu jihadi da masu tsare boda. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu da dazukanmu, ka gyara mana jagorancinmu da masu kula al'amarinmu. Allah ka sanya jagorancinmu hannun wanda ya tsoronka ya biyar darka, ya ubangijin talikai. Allah ka datar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain ga abin da kake so kuma kai da shi na manganu da ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka datar da shi da yarimansa da shiryarka. Allah ka zama gata ga 'yan uwanmu da suke Falastin da kuma duk inda suke yawon talikai. Allah ka yaye damuwarsu, ka yaye bakin cikinsu, ka gyara tsakaninsu, ka jibinci lamarinsu, ka kosar da su, ka tsawon amintar da su daga tsoronsu, ka haɗa kalmarsu da inda suka tarwatsa, Allah ka haɗa su. Allah ka zama gata gare su, ka zama gata kan maƙiyansu. Allah ka tsare mana mutuncin addininmu wanda mutuncin mu ke cikinsa, ka gyara mana duniyar mu da rayuwar mu ke cikinta, ka gyara mana lahirar mu wadda makomar mu ke cikinta, sanya rayuwa ta zama ƙari gare mu a cikin dukkan alkhairi, ka sanya mutuwa ta zama hutu gare mu akan dukkan sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar. Anan fadilata Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi ya tsaya da wannan bakan damiyar huɗuba wadda Malai ya koro mana ita, wadda ba ta rasa munasaba da
أشهد أن محمدا رسول الله.
ƙarshen shekara ta wannan shekara ta musulunci,
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
ta kusan ƙarshe a wannan shekara ta 1447.
الله أكبر، الله أكبر.
A wannan rana ta 26 ga watan Zulhijja. Ba za a sake maimaita wata juma'a ba a cikin wannan shekara ba, face an shiga cikin wata sabuwar shekara ta musulunci ta 1448.
استووا استووا، تراصوا وسدوا الخلل.
Malam ya rufe mana wannan shekara da huɗuba akan rayuwarmu da kada ta zama mai ruɗin mu,
أكبر.
kada mu yadda ta ruɗe mu, mu zubar da mutuncinmu a cikinta, mu zama mutane waɗanda ba sa kula da halin da rayuwarsu take ciki da yadda suka samu kawunansu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mutumin da ya zama wannan ita ce rayuwarsa, yana zama kansa da mutunci na rayuwa, baya tunani akan kwanakinsa tun daga kan saƙon ɗin shi, mintunansa, awanninsa, kwanaki, satuttuka, watanni, shekaru, to wannan mutumin ya yi hasarar rayuwarsa.
آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Ita duniya ba abin dogaro ba ce, ba kuma tabbas ba ce.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Balle har mutum yana ƙara shekaru yana jin daɗi. Kamata ya kana ƙara shekaru kana jin damuwa a ranka, kana baƙin cikin rayuwarka da ka gabatar a baya, cewa me ka cimma, wani buri ka samu ka kai gare shi, wanda har zai iya baka damar da za ka yi farin ciki.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Ba na tsammanin ko mutum ya yi tunani a rayuwarsa cewa ya yi abin arziki, ya yi abin kirki
الله
a rayuwar shi wanda mutane ke amfanuwa da rayuwarsa, sawa'un ta fuskar rayuwarsa ta ƙunshi ilimin shi, addininsa,
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
mu'amalarsa, dukiyarsa, mutuncinsa, agajinsa da taimakonsa.
ربنا ولك الحمد.
To ko da mutane na cewa madalla da rayuwar wani, in ka zauna kai mukan kai hisabi, za ga akwai abin da ka bari ba ka yi ba,
الله
الله أكبر.
akwai hasara mai yawa da ka gabatar a rayuwarka. To kada wannan ya ruɗe ka, ya kamata ka yi baƙin cikin cewa rayuwar ta ƙare ba tare da ka gina wani abin da zai fi abin da ka aikata ba.
الله أكبر.
Domin a cikin rayuwarka sai an samu wasu lokuta da suka tafi baka raya su wajen ɗa'a ga Allah ba, baka raya su wajen samun wa kanka ci gaba ba.
الله أكبر.
Abin da ake buƙata ga bawa ko da yaushe ya zama mai tunani akan abin da zai amfana da shi, Mai ƙoƙari a wajen abin da zai kawo ci gaba a rayuwarsa, kuma ya kawo ci gaba a rayuwar waɗanda kake zaune da su.
الحمد لله رب
Idan bawa ya kasance wannan ita ce rayuwarsa,
الرحمن الرحيم.
ya samu ya yi abin da ke na gamdakatar, abin da za a yaba masa, a ce madalla da abin da wani ya aikata, to wannan bawan ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da bai ɗauki duniya wajen da ta ruɗe shi ta hana shi alkhairi ba, ta hana shi bautar Allah, ta hana shi gabatar da abubuwa wanda za su taimake shi da shi da al'ummar da yake rayuwa a cikinsu ba.
نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم. الذين
Babba hasara ita ce a kalli mutum a ce ba wanda yake iya faɗin alkhairin, kayi hasarar rayuwarka baki ɗaya.
والعصر. الإنسان لفي خسر.
Ka mutu ba wanda yake bakin cikin mutuwarka.
آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ka tafi ba wanda yake nadamar tafiyarka. Su ne wanda Allah ta'ala ce musu fama baka tare musu sama'u wal ardu ma kanu munzirin.
أكبر.
Tun daga sama har ƙasa in suka mutu ba wanda ya musu kuka, ba wanda yake gani yayi hasarar su a cikin al'umma. Sai ma daɗi ake ji saboda ka mutu an huta da sharrinka, an huta da fitinarka, an huta da saɓonka.
سمع الله حمده.
To a'udhu billahi min shaitanir rajim da irin wannan rayuwar. Kada Allah jarabce mu da ita, Allah ka raba mu da ita. Allah ka raba mu da rayuwar da bata da amfani gare mu da kuma amfani ga ƴan uwan musulmai, hatta da wanda ma ba musulman ba.
أكبر.
Rayuwa ta zama cewa alkhairi ce a cikinta, rayuwa ta zama cewa baka taka tsantsan, ai ita ce da hasara. Rayuwar take taka tsantsan a cikinta ita ce mai riba, ita ce kuma mai nasara, ita ce wadda take kawo mutum alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira.
الله.
Ku sani ya ku bayin Allah,
الله أكبر.
wannan rayuwa da muke ciki rayuwa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake alfahari da ita, yake
الله أكبر.
daɗaɗa ma bayansa a cikinta, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir.
أكبر.
Ita duniya kurkuku ce ta mumini, aljanna ce kuma ta kafiri. Me wannan hadisi yake nufi? Wannan hadisi na nufin cewa duk inda musulmi mumini yake jin daɗi a duniyan nan, to tamkar kurkuku ne gare shi, saboda gidan da yake jiransa na aljanna, to daɗinsa ya fi abin da kake jin daɗi da shi a nan duniya. Wannan soman taɓi ne.
عليكم ورحمة الله.
Shi kuma kafiri, duk yadda yake shan wahala
السلام عليكم
السلام عليكم ورحمة
to tafi mai sauƙi akan lahira wuta da zai je shiga. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala samun cika wannan shekara da imani da kuma kyawun ayyuka na alkhairi. Allah maimaita mana wata shekara da amincin mu da yaƙinin mu da yaddan mu tsakanin da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya fi mana kurakuran mu, ya sanya mana so a mizanin mu na alkhairi mu, ayyukan da muka aikata sa mana shi a mizani. Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana kurakuran da muka gabatar a wannan shekara. Allah ta'ala da shekarun baya, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana.
له الملك الحمد وهو على كل شيء قدير.
Kada Allah ka kama mu da kurakuran mu. Allah ka tausaya mana.
لا حول ولا قوة إلا بالله ولا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن.
Abubuwan da kuma suke na rayuwa ta rage mana a gaba, Allah ka sa mana albarka a cikinta. Allah ka yadda da mu a cikin rayuwarmu. Allah ka sanya mu daga cikin bayanka nagartattu wanda suka riga mu gidan gaskiya a wannan shekara duka da shekarun su gabata.
هكذا إخوة الإيمان في كل مكان قضيت شعائر الجمعة الأخيرة لهذا العام 1447 للهجرة النبوية المطهرة.
Allah ta'ala gafarta musu, ya yafe musu. Allah ka yi rahama ga iyayenmu da malamanmu da iyalanmu da zuri'armu. Allah ta'ala da mu baki da ka yafe mana, ka gafarta mana, ka sanya mu daga cikin bayanka nagartattu.
اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا.
Allah ka yi amfani da rayuwar mu wajen taimakon addini, kar ka yi amfani da rayuwar mu wajen ruguza addini. Ya Allah, kai ne Ar-Rahman, kai ne Ar-Rahim, kai ne Sami'ud Du'a, kai ne wanda in aka roke ka zaka amsa.
اللهم ابسط علينا من بركتك ورحمتك وفضلك ورزقك.
Ya Ubangiji Allah, wannan shekara ta ƙare da aminci.
واختم لنا بالصالحات أعمارنا وأعمالنا يا أرحم الراحمين.
Allah ta'ala ka raya mu da shekarunmu masu yawa masu albarka, ka sanya mu daga cikin bayanka nagartattu waɗanda ake ƙara musu daga cikin falala wadda ka tana daga bayi.
إلى هنا إخوة الإيمان في كل مكان وصلنا وإياكم إلى نهاية هذا النقل الحي والمباشر من جوار الكعبة الغراء في بيت الله الحرام بمكة المكرمة،
Ya Allah, muna roƙonka ka sanya rayuwarmu ta zama alkhairi. Allah ka sanya rayuwarmu ta zama mai alkhairi. Ya Allah ka sanya rayuwarmu ta zama mai alkhairi.
حيث نقلنا لكم حيا على الهواء أذان خطبتي وصلاة الجمعة الأخيرة لهذا العام
Allah, duka kurakuran da muka gabatar a rayuwarmu da waɗanda za mu yi a gaba, ya Allah muna roƙonka Ya Allah, ka yafe mana, ya Allah, gafarta mana. Allah, ka sanya mu daga cikin bayanka nagartattu. Ya Allah, ba za mu iya ɗaukar nauyin azabarka ba. Wallahi mu masu rauni ne, ya Allah, masu rauni ne waɗanda ba sa iya makansu komai ne, ba sa iya tunkuɗe mu kuma kansu komai. Ya Ubangiji Allah, ka yi mana rahama, ka tausaya mana, ya Allah. Allah, wallahi ba za mu iya ɗaukar nauyin azabarka ba, wallahi ba za mu iya ɗaukar nauyin azabarka ba, ya Allah. Ya Allah, ko mun saba maka, ya Allah, ganganci ne da zamiya ta ɗan adam, ya Allah, ba za mu iya ba. Allah, ka yafe mana, Allah, ka gafarta mana. Amardin wannan tasha da ta sada mu da ku da kuma malamin da jagorance ma wannan sallah, Dr. Faisal Jamil Gazawi, ni da na fasara gabatar muku, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusu, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.